Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 29 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zai bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani kan border size, yadda za ka yi customizing na a ɓangarorin border. That is, muna da ɓangaren sama, muna da hannun dama, muna da ƙasa, muna da hannun hagu. That is top, right, bottom da kuma left side. Yau abin da za mu yi bayani kai, za mu yi bayani akan padding. Padding space ne ko kuma fili ne tsakanin border da content ɗin da yake cikin tag. Shine abin da padding yake. Kawai rubutu ne. Yanzu misali idan muka sa border, so filin da ke tsakanin rubutun da ke cikin tag namu da wannan border inda muka saka shine abin da ake kira padding. Shine abin da ake kira padding. So let me write h1 as usual, kamar yadda muke yi, h1, then I'll put Ahmad Technologies, then I save it. So now I will select this Ahmad Technologies. Now I will just say h1, then I will create saboda we have to create a border for you to see it ko. So already mun sai da ake creating border. Wanda bai sai da ake creating border ba, please ya koma videos namu na baya kalle su, zai ga yadda muka yi creating border. So I will just say solid, then I will use a blue color. So now I will save it. So let me show you the outcome of all that we have done yanzu. Kun ga abin da muka. So I will reduce the width, please. Let me just reduce the width to let's say 50. Let me just put 50%. So now width, abin nan zai rage. So mun ga ya rage. So now what we are going to do, padding yanzu za mu sa. So let me show you something. Padding shine size index, space inda ke tsakanin. Yanzu za ku ga Ahmad Technologies ga yana. So space inda ke tsakanin wannan sama da ƙasa, wannan space ɗin da za mu ga ya tsakanin a wannan borders ɗin, shi ake kira padding. So let me put padding for you. Let me just say padding. Let me say shi ma yana ɗaukar value na shi, yana ɗaukar pixel ne ko kuma abin. Let me just say 10 pixel. Let's come and refresh. So idan kuka duba, za ku ga cewa yanzu rubutun ya ƙara budawa. Za ku ga cewa mun ƙara samun space, ba kamar ɗazu ba da bamu sa padding ba. Let me make the padding, let me just make it let's say 30, saboda ku gani da kyau, ya buɗa da kyau. Za ku ga cewa space ɗin ya buɗa. Kun gani ko? Yanzu muna da space tsakanin nan left, muna da space tsakanin right, muna da space a bottom, muna da space a what? A top. So za ku ga cewa yanzu wannan space ɗin da ya buɗa muna da sama da ƙasa, da shi ake ce ma padding. Yanzu wannan space ɗin shi ake kira padding, shi ake kira padding. So wannan space da kuka yayi yawa a haka saboda width ɗin mu ne, ban rage shi sosai ba. Let me make the width, let me put width ɗin mu ya zama 30%. Let me just put 30. I don't know how it looks like. Let me put 30%. Kun gani? So now you understand cewa kenan yanzu size ɗin board ɗin, za ku ga cewa space ɗin sama da ƙasa tsakanin kenan border da kuma wannan space ɗin da sama, so shi ake kira padding. So this is how you create padding a cikin HTML using CSS. So we can increase this, for example, even if we increase it to, let's say, 10 pixel, we increasing width in, you see, za ku ga cewa still padding ɗinmu yana nan yadda yake. So wannan shine abu. Sannan za ku lura cewa wannan text ɗin namu ba center yake ba, ba center text ɗin mu yake ba. Text ɗin mu is not at the center, because if I make this 50 pixel na saving, idan na yi saving, za ku kun gani yanzu ya abu na. Idan muna so ya zama center, dole sai dai mu sa mu yi amfani da text align ko za mu iya cewa text dash align, then we say center, then like this. Idan muka zo yanzu muka yi sorry, sorry, idan muka yi saving yanzu, Za ku ga cewa, kun gani, yanzu Hamad Technologies ya dawo a center. So wannan shine bayanin padding a cikin CSS. Da fatar Allah ka samu dace, nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.